Allah subhanahu wataala ya yi bayanin cewa wato fadadawar da yake ma bayin bawarsa a cikin ni'ima, ma'ana fadadawar da Allah yakan yi wa bayinsa a cikin ni'imomi fi duniya, a nan duniya, innama hiya imtihanun wa ibtila. Kawai Allah yana haka ne domin ya jarabce su, don ya zama jarabtawa. Ni'imomin da Allah ya ce buɗe ma bayinsa ya faɗaɗa musu, lafiya da Allah yakan baiwa bayinsa, zaman lafiya da Allah yakan baiwa bayinsa, wadata da Allah yakan baiwa bayinsa, da duk wani abin da ya danganci ni'ima ce, to Allah yakan yi wa bayinsa don ya jarabce su. Idan sun ci jarabawar, ni'ima sai ta dawwama. In ba su ci jarrabawa ba, to sakamako iri biyu ne. A nan duniya sai Allah ya dandana musu, don ni'imar nan sai Allah ya zare ta ya kawo musu kishiyarta. To idan Allah ya yi haka din, duk wannan din kuma shi majarabtawa ne. Wanda ya gane ya dawo ga Allah, shi ce nan ya ci jarabawa. Wanda bai gane ba kuma sai kara tsunduma kuma, Allah ya kare mu. Ni'iman da Allah ya kawo bayinsa na lafiya da zaman lafiya da 'ya'ya da dukiya da duk wani abin da kace ganin ni'ima ce, Allah ya yi wa bayinsa ne don ya jarabce su. In sun ci jarabawa, ni'ima za ta dawwama. Idan ba su ci jarrabawa ba, suka yi amfani da waɗannan ni'imomin suka saba wa Allah, to sakamako iri biyu ne. Wannan mathematics ne, kamar a ce ɗaya a hada da ɗaya, nawa zai baka? Biyu. Ba wanda zai zo maka lissafi ce ya zama uku ko ya zama ɗaya, sai dai ya zama biyu. Lissafi ne wanda babu kuskure a cikinsa. Idan Allah ya yi wa bawansa ni'ima, lafiya ya bashi, dukiya ya bashi, ilimi ya bashi, sarauta ya bashi, matsayi ya bashi, duk ma menene, Allah ya jarabce shi. In yayi amfani da wannan ni'ima a hanyar da Allah ya ce so, ya ci jarabawa, sai Allah ya continue ya ce ta bashi. In bawa ya saba, yayi amfani da wannan ni'ima ya saba wa Allah, to kishiyar wannan ni'ima ne zai zo. Wannan babu makawa. Shi yasa Allah ya ce gaya mana mutane kaza Allah ya musu kaza, sun saba masa, me ya biyo baya? Azaba ya biyo baya. Mutane annabi Nuhu, mutane annabi Lut, mutane annabi Shu'aib, mutanen annabi Hud, mutanen Fir'auna, wa hakaza. Ai a cikin ni'ima suke, da suka butulce wa Allah, sai kishiyar ni'ima ta biyo baya. Shi saboda duk yanda ka samu kanka a cikin ni'ima, kar ka yi murna kana ganin cewa shi kenan. Dama shi kafiri idan ya waye gari ya samu kansa shi kenan, Allah ya yi masa don wai wata matsayin da ya ce, wani matsayin da ce da shi a wajen Allah. Wa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Wannan shine kafirin wanda bai san Allah ba. In ya waye gari ya samu kansa cikin ni'ima, sai ce kai, Allah ya daraja shi ne. Yana ganin da wani matsayi na wajen Allah, sai ya kara kumburi, sai ya kara daga kai, tunda bai fahimci duniyar ba, bai sani cewa sakin talala ne Allah ya ce masa ba. Idan kuma Allah ya zare masa wannan ni'ima, Allah ya kuntata masa arziki, sai ce Ubangiji na ahanan, ya walakanta ni. Shi ya ɗauka cewa ɗaukaka, ma'auni shi a wajensa, ɗaukaka a wajen Allah shine mutum ya waye gari yana da abun duniya da yawa. Rashin ɗaukaka a wajen Allah shi a tunaninsa shine mutum ya waye gari yana da ƙarancin abun hannu. To wannan ba shine ma'auni na mutum ya gane matsayin da yake da shi a wajen Allah ba. A'a, ma'auni ka gane matsayinka a wajen Allah, imani da Allah da aiki mai kyau. Muna fahimta? Wannan shine ma'aunin. Inna akramakum indallahi atqakum.